Da kake amsa umarni na Ibrahim, to zan far maka gidanka tunda haka ne fi dacewa. Ko kuma ka zaɓi ɗayan biyu. Ko ka bi umarni na, ko kuma na bar gidanka. Ina jiran amsanka daga matarka Maryam.
Maryam, na ga saƙonki. Yana da kyau ki dinga sanin irin furcin da za ki dinga yi min. Bai kamata a matsayina na mijinki ki dinga ce min sake ki ba, haramun ne. Babu kyau. Kada ki manta kowa da farcen sai ki susa. Kuma idan a yanzu kina cewa in sallame ki in sake ki, ni a tunani na zaman mu tare shine rufin asirin mu. Idan har kika sake muka rabu, ba yaban kai ba, ba na tsammanin za ki samu miji kamata.
A haka? Me nasara ya ce balantana rage na ƙasa. Kaga malam, na baka zaɓi biyu, kuma dole ne ka zaɓi ɗaya. Ko ka sake ni, ko kuma ka bani na cigaba da aiki saboda ina samun kuɗi.
To amma abin da za ki yi la'akari da shi, ina iyakacin ƙoƙari na. Kada ki manta fa, buhun shinkafa nake kawo miki duk bayan sati 2. Ko ba haka ba ne? Kuma in ɗauki kuɗin cefane in baki. Wani lokaci fa sati 2n bai cika ba za ki ce min ya ƙare, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba kuma zan je in ƙaro.
To ya tsaya, so kake na ce babu ne? Ko kuma idan ƙawayena suka zo, so kake na hana su abinci saboda kana fitar da shinkafa? Kaka manta fa a masu cin abincin akwai ƙannanka a ciki da ƴarka da kuma mahaifiyarka. Kai ba ce kayan kirki kake kawo gidan nan ba. Kai ba wani abu mai kyau kake kawo gidan nan ba. Sai na yi baƙi gunya ta kama na rasa yadda zan yi. Unguwan nan idan zan je kayan kirki na arziki ba ni da shi. Wai kamar ni a tamba 20,000 ya gagare ni. Wai mai amfanin auren nan? Wallahi babu. Kuma bara in gaya maka, dole ne ka samo min yar aiki a gidan nan. Na aikin gidan nan ya ƙarfi na ba zan iya ba.
To a lissafe-lissafen da kika yi, akwai waɗanda zan iya, akwai kuma waɗanda ba zan iya ba, dole sai kin min haƙuri. Magana neman aiki zan nemo miki. Akwai wani kamfanin mai gidana zan je in same shi. Insha Allahu in dai da gurbi na san za a dace, zan nema miki aiki.
Na ji, amma daga yau, daga rana ta yau kai ya wuce sati ɗaya, ina so na ji result mai kyau.
Maryam, Allah shi ke da gobe, ba mu ba. To zan yi iyakacin ƙoƙari na, ki haƙuri. Lafiya dai, me ya faru?
A gaskiya Ibrahim, na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Tun yaushe kake mazancen aikin nan? Kullum jira nake amma har yanzu na ji shiru babu wani sakamako.
Ki haƙuri. Wallahi na je wajen Alhaji ne wajen sa uku ma bai na. Yanzu ma ƙoƙari nake in je wajen shi. Bar ma kawai in tafi yanzu.
Abba, ni ma zan je.
A'a, ki haƙuri, ba zan daɗe ba, yanzu zan dawo.
A'a, don Allah ka tafi da ita, yanzu ka bar min ita a gidan kuka za ta yi sama.
To mu je.
Shi ko tafi.
Mu je. To ni na shirya zan tafi. Zan fita.
Shikenan. Ibrahim.
Na'am?
Ɗan zo Allah, ina son magana da kai.
To, haka.
Gobe nake so a fara gina filin da na siya. Kaga ana gama ginin sai mu tare a can ko? Tunda na ga wannan gidan ba namu ba ne.
To, zan yi shawara da mahaifiyata, abin da ta ce sai in sanar da ke.
Masu iyaye manya. Allah ba mu rayuwa haƙuri.
To amin. Zan tafi. Na tafi.
Ibrahim, ina hankalinka da tunaninka ya tafi a cikin gidan nan har zaka bar mace ta riƙa juya ka kamar ɗanta na fari? Shi kenan kai a rayuwarka baka da tunani sai abin da take so zaka mata? Baka da tunani a rayuwarka sai abin da take so zaka mata a cikin gidanka? Kai, amma ka bani mamaki.
Ya zama dole ka nemo wa kanka mafita domin wannan tsanin ba mai ɗorewa ba ne.
Umma, ki yi haƙuri, ba haka ba ne. Kawai ina raga mata ne saboda yadda take tsakaninmu da ita.
Dala rufe mun baki, bayan baka da ta cewa, bayan ƴarka ma baka da iko a kanta. Ka duba fa ka gani, da an yi hutu take ɗaukan ƴan nan ta kai ta gidan iyayenta. Amma kai saboda bata isa da kai ba, ba za ta iya ɗauko ƴan nan ta kamin ita ko rana ɗaya ba. Sai an yi magana ka riƙa cewa ƴarka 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 bayan baka da iko a kanta, ka kasa cewa kare a kanta. Ka bani mamaki.
Babu dai abin da zan ce sai dai in ce ki ƙara haƙuri, don Allah ki yi haƙuri. Ina so zan tafi wajen aiki.
Ai dole ka ce min za ka tafi saboda an taɓa ƴar gwal. Yau fa baka da kwanciyar hankali a rayuwa, an taɓa abin da kake so. Ka je ka dawo, ina nan ina jiran ka a cikin gidan nan. Shi da Allah. Ina shirya min kai ya gane min da.
Ibrahim, ina so na je bikin ƙawar Farida Kaduna gobe insha Allah.
Biki kuma? Ai ni za su ci kawai gudunmawa za ki tura musu. Ni sai kin je da kanki.
Ban gane in ba da gudunmawa ba. Ai zuwa da kai ya fi saƙo. Kuma da kaga yanda baiwa Allah nan ta yi rawan gani da bikinmu. Ya kamata a ce ni ma kaina na saka mata.
To, kwana nawa za ku yi?
Har ka sa raina ya fari. Kwana 2 ne zuwa 3 kawai.
To amma dai za ki tafi da yara.
Ban gane in tafi da yara ba. Da yake kawai ni ce uwar yara, kawai sai in tafi gidan biki da yara raɓe-raɓe suna bi na. Kai ma ka san ai ba zai yiwu ba. Kuma ga maganin karatun su. Dole ne ka kula da su da kuma karatun su ko?
To shikenan. Ni ma dama akwai wata tafiya da zan yi a wajen aiki, an tura mu, wanda daga tafiyar nan ina ganin course za mu yi, zan zama babban ma'aikaci.
Da kyau. Ai dama bai kamata a ji har yanzu kana ƙaramin ma'aikaci ba. Gashi ni yanzu daga fara aiki na kusan gama ginin gidana, kuma ina gama zan siyi mota.
To aiki ba wani nauyi a kanki, saboda haka dole ne za ki iya tara kuɗi.
Ai kai dole ne ka kula da mu. Tunda kai ka ce ka ji ka gani.
Ƙawaye, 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 ƙawaye abokanan jin
Okay. A, B, C, D, E, B, C, D.
Ha, Ba, Sha, Da, E, B, C, D.
A ba ca da da Hausa, A B C D da Turanci.
Ƙawaye. Allah sarki duniya.
To, mu za mu tafi sai mun dawo. Dan ka san na fi so na isa da wuri saboda ka a yi ba mu.
Gaskiya ne, to shikenan. Allah ya kai ku lafiya.
Mami, me yasa ba za ka tafi da ni ba?
Allah sarki ummi na, saboda makaranta. Kin ga ki zauna da abba ki, duk abin da yake so zai baki kulawa. Kin ji? Kin ji?
Saman jirgin ruwa. Jirgi.
Shikenan ya kaci abin da yake so? To kake damu, Allah da zan tuna ki da shi. To, abba, ummi, sai na dawo ko?
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Bara karanta A B C ko?
Lafiya kuwa?
Eh, lafiya lau Umma. Wato Maryam ce ta yi tafiya ta je Kaduna. Kuma sai nauye-nauye mun yawa wajen kai Ummi makaranta, in dawo maganan abinci da sauransu. To abubuwan da ya mun yawa kuma kusan kullum sai na makara wajen zuwa aiki. Shi ne tunanin ɗauko ta in kawo ta nan, in ya so sai a kira Salma sai ta zo ta dinga ɗan taya ta aika, ta dinga ɗan kula da ita wajen kai ta makarantar, ni kuma in concentrating a can.
Ya za ka ɗauke ta ka kawo min ita gidan nan bayan ka san matarka ba ta son yaran nan su raɓe ni? To sai ka ɗauke ta ka maida ta can gidan, in ya so Salma sai ta je ta zauna da ku a can gidan nan.
Wallahi ni kaina na yi tunanin in yi haka, to amma na ce dai bari in zo in same ki, abin da kika zartar sai a yi haka.
A sauka lafiya.
Anti na ƙoshi.
Kin koshi? Shi kenan. Bari mazan zan tafi da ke ko? Kar ki makara. Salamu alaikum.
Ga momi, ga momi.
Yawwa Ummi na. Sani ya makaranta. Ummi, nan ke kaɗai na abban naki.
Ashe kina hanya? Ayyo. Yaya? Ya hanya? Kin sha hanya?
Wallahi kaman ka sani. Amma kuma na ga kaman ga maganin gajiyar nan tawa. Da fatan dai wani abinci ne da ka sona a ciki ko?
Ba za ki ci ba. A'a, ba za ki ci ba. Ai ban dafa da ke ba, da kin mun da na dafa da ke.
Abba abba Ummi, ina sun ko ban maka waya ba za ka iya cinye abinci ka kunna ba.
To, bari in maka rage ma ɗan sami ki kaɗan ko?
A'a dan Allah wallahi yunwa nake ji. Me zan gani? Karuwa a cikin gidana? A cikin ɗakina? A kan gadon matanka na sunna?
Ki daina ce mata karuwa. Baki san Salma ba ne? Baki san 'yar uwata ba?
Lalle namiji ba shi da tabbas. Dama an ce tabarmin kunya da hauka ake naɗa ta. Ke maza maza ki fita min daga gida. In ba haka wallahi zan miki laya ne a gidan nan.
Momi, antinmu ce fa, ita take min wanka, take dafa min abinci, take kai ni makaranta.
Kina ba ta da farin baki. Hakina ma da iki, me kika sani? Me shaka haife ki?
Dalla ki dakata, dalla ki dakata. Kin ga, shiga ki tattara kayanki ki zo ki tafi.
Wani ɗakin za ta shiga? Ba dai ɗaki na ba wallahi. Wallahi sai ta fita a haka duniya ta shirya ta karuwa ce ita. Munafuka Allah ta haɗu. Na ji da a ji a haka. Karuwa banza karuwa gobe.
Kar ki ƙara cewa 'yar uwata karuwa. Kin ji abin da na gaya miki? Kar ki ƙara. Na gaya miki.
Haka na mana bakin ma magana.
Maryam, tun ɗazu fa nake jiran ki, baki ji ni ba, ba ki tana kiran ki ba.
Wai dan Allah me zan maka ne? Har a takura mutum an hana shi bacci.
Wace irin tambaya ne wannan? Eh? Ya a matsayina na mijinki za ki dinga tambaya na wani irin kira nake miki? In ce ki zo turakata, ki ce ba za ki zo ba?
Wallahi Ibrahim ka ji kunya. Kuma Allah ba zan taɓa tausaya maka ba. To ni kan me amfani na? Me zan zo in maka tunda ka maye gurbi na da wata karuwa? Kuma wallahi ka sani ba zan ƙara sauraron ka ba sai ka gaya min alaƙa da yake tsakaninka da wani 'yar iska.
Haba Maryam, wai nake so in sa kaina ne. Kina nema fa ki min sharri. Salma ce baki santa ba? Baki san alaƙata da ita ba? Ƴar uwata? Me yasa kike min haka ne?
Shikenan. Tunda ba za ka neman shiri?
Ba matsala. Za ka iya fita don ni bacci nake ji. Ka fita mana! Idan ba za ka fita ba ni zan fita baka waje.
Ƙawata ta kaina. Yar daɗi miji. Yau kuma ina mijin naki?
Ya fita tun da zo, ai shi baya sanya da nema.
To.
Kamar gaske. Bayan ba abin da ya tara face wahala. Ko ya kika gani?
Wai dan Allah ƙawayena na tambaye ku. Ko ku yaushe za ku yi aure ne? Gashi na yi hada yar bebi na a gefe na, me kuke jira ni dan Allah?
To, mijin, yau ki auren naki me ya kara miki in ban da wahala? Na ƙasa kin je ofis kin nemo kike zuwa ku ci. Ni kuma muna daga zaune 'ya'yan masu kuɗi suke kashe mana kamar ba su san darajarsa ba.
Gane mun hanya. Faɗa mata dai.
Haba, ana harkar hutu ke kina wannan harkar.
Ƙawata.
Hmm?
Wai shin ne ku ina gidan da kika gina kuwa? Me zai hana ku koma can? Tun daga na ga yafi wannan girma.
Na matsalar yana gurin mahaifiyarsa. Shi amince, ita kuma ta ki amincewa.
To, ki yanzu kika yadda yake shawara da mahaifiyarsa?
Taɓija. To ai wallahi na san da Ibrahim yake min lauka-lauka ne. Da tuni ta raba ni da shi.
Ai an daina yayin da uwar miji za ta takura wa surukarta. Ko in ce za ta takura wa matar ɗanta. Lallaɓa matar ɗa ake kaman ƙwai. Haba.
Haka ne. Ni da kan ban yadda ci uwan miji ba. Don kuwa ta tsane ni.
Ta turƙa shi.
Babban magana.
Ƙawaye, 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 ƙawaye abokanan jin daɗin rayuwa. Ƙawaye, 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 ƙawaye. Allah sarki duniya, Allah sarki duniya, Allah sarki duniya, Allah sarki duniya.
Haka dai. Matan manya a gidan talaka. Haka kawai ina kashe kuɗina a banza ina wa talakan da bai san darajarsa ba kwalliya. Bara ma yanzu wallahi cire su zan yi.
Wannan tsaleliyar kwalliyar da aka yi fa, ko ni aka yi wa ne? Gaskiya kin kyau. Yau ne da ƙara gode wa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Kin yi taras. Sai da a gani a yaba, amma babu zuciya ne.
Me yasa kike faɗin wannan magana? Rayuwa ai tana iya canzawa. Kuma kin san wata ran a sha zuma ne, wata ran a sha maɗaci. Saboda haka ki daina faɗin wannan maganganu.
Amma dai wuya ta riga daɗin zuwa ko? Kuma ni ban ga alamun sauyi ba. Ina ganin a haka za a tabbata.
Bai kamata ki gaya min wannan magana ba. Saboda idan kika yi la'akari komai na iya canzawa. Allah ne yake bayarwa, shi yake hanawa. Ina sa ran wata ran zai sauya min nima daga rashi in koma wadata.
Ka gani ba yarinya ba ce, balle ne marhaba da wannan tatsuniyar taka. Cire su ma zan yi. A'a, wa alaikum assalam. Daga ina haka cikin ranar nan?
Wai Allah. Bismillah.
Wani irin wanka haka?
Wani wanka? Sai wani nishaɗi kike ji. Ƙawata, kika dan me wannan kuma? Wannan takardun fa.
Kora mata bayani.
Rabo na minan layi, tsuntsu daga sama gasasshe.
Ban fahimce ki ba.
Ƙawata kenan. Wani kyakkyawan saurayi na samu. Haɗaɗɗe ajin farko. Facaka yake min da naira kamar ruwan sama. Wannan takardun gida ne da ya bani. Ya bani makullin mota. Ke, Ya ma bani furi duk abin da nake so a durowarsa. Kawai in je in buɗe in ɗauka. Ban yi bacci ba saboda murna ce.
Ke Farida, a ina ka kika game da wannan ɗan arzikin jinin Karuna?
To ke kuma me nake a ciki da zaki nemi sani da shi tunda kina da aure? Akwai wani abokin saurayi na da yake neman matar aure kyakkyawa mai ilimi. Idan kina so, sai na mishi magana.
Ai wallahi, da ba dan ina tsoron faɗa fushin Ubangiji ba ko, da wallahi sai na amince masa.
Ustaziya, ki dubi ki yadda kike da kyan diri da kyan fiska. Duk sai kin fi mu samun abin duniya. Duk da dai kin makara.
Ni da a gasa kawai na da gasa wallahi kuma mun ware. Amma dan Allah kun alƙawari guda ɗaya. Duk ƙarshen wata kun ga ware mun wani abu nawa.
Kar ki damu. In dai wannan ne ba ki da matsala.
Dan Allah kai.
Allah Tashi mu tafi kada su zo su ba su same mu ba ne asarar
A ban gane ba.
Harka ta kuɗi.
abin duniya.
Daga zuwa sai tafiya?
Dubu dubu nake gaya miki.
‘Yan dubu dubu Abuja.
Ina taya ki murna. Ina taya ki murna ƙawaye na.
Gatan ɗan adam a duniya shine bin Allah. Gatan ɗan adam a duniya shine yin sallah. Kar ki biyewa shirin ƙawaye. Kina da miji ke matar aure ce wayo. Amma sanadin ƙawaye kin zamto mai kiwo. Ki canza halayya, ki canza halayya.
Ina ruwanka? Shike ni da ƴata ba za mu yi nishaɗi ba.
To na ji, ina abinci na?
Ban dafa ba.
Me yasa?
Saboda ba baiwa ka ajiye a gidan nan ba. Da zan ga dafa maka abinci a koda yaushe kana buɗe baki kana ci.
Umar, me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne. Me yasa kullum baki da wani buri da ya wuce ki kuntata min? Mene miki ne?
Ka bi kowa sanin abin da ka mun.
Ummi, kin ci abinci?
Na ci tun ɗazu.
To shikenan.
Ƙawaye, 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 ƙawaye abokanan jin daɗin rayuwa. Ƙawaye, ƙawaye, ƙawaye.
Kina jina mami? Ki anshi wannan kulin. Ki je gidan su mai imani. Ki je gidan ku ba a dafa abinci ba. Idan sun dafa su zo gurin ki. Maza maza ki je ki dawo ina Na'am.
Mami, ba na ga akwai kayan abinci a gida ba kuma malamin mu ya hana roƙo, roƙo babu kyau.
Ka ji mu yarinya da iyaye. Har uban ki yana da kuɗin da zai siya kayan abinci ya zuba a kicin. Dalla ce ki tafi da na aike ki maza maza ki da ina jiran ki.
Da ita ko?
Ai sai ku ba da himma.
Ko? To, za mu ba da himma.
Wai tsaya tukunna. Ba kai na jiya da ana sallama da kai ba?
Kuma fa haka ne, kin san na sha'afa. Ga wacce ta sani Ummi ce. Bari in je ga waye.
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Mun lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wato Alhaji bayan ka san me yasa na zo wajenka?
A ban sani ba sai ka faɗa.
Wani abu ne da yake faruwa kuma na ga bai kamata a ce ya ci gaba da faruwa ba. Bai kamata ba Alhaji Ibrahim, Allah ya rufa maka asiri, amma a ce ka bari iyalinka suna tura yara makota suna karɓan abinci da za su ci. Bai kamata ba. Saboda halin rayuwa, saboda misali yanzu ka ga misali idan ma ba dan kai ba, wani lokaci mata za su iya magori ko kuma wata ma su je a kore su a ce ba za a bayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban san wannan abin ba. Gidana a ce babu abinci hatta kai da ƴaƴana za su fita su yi roƙon abinci. Wannan maganan ji nake kamar a mafarki. Gidana akwai abinci wadatacce. Kai in ka kalle ni ka san cewa ba za a yi yunwa a gidana ba.
Kana nufin baka san ana yi ba?
Wallahi ban sani ba. Ban sani ba, amma ka san halin mata. Ba mamaki wataƙila tana yin hakan ne ko don ta bakanta min ta zubar min da mutunci na.
To ni dama abin da sa na same ka na gaya maka saboda kamalarka da kuma kimarka da kuma na san Allah ya rufa maka asiri. Amma tun da haka ne ni shawarar da zan baka, gaskiya ka ƙoƙari ka gyara gidanka. Kokari ka gyara gidanka, ka kula da iyalinka, saboda wannan abu ne da yake zub da mutunci. Ka kula da iyalinka.
Babu komai. Babu komai, nagode, nagode, nagode.
Gaskiya ne, to shikenan. Na baka lafiya. Na baka lafiya.
Haƙƙin maƙotaka dama idan kaga abu na mai kyau ka da encouraging mutumin, in kuma mara kyau ne ka ja hankalinsa akai. Kuma na ji daɗi, nagode.
Gaskiya ne. Gaskiya na gode.
Nagode sosai, madalla.
Na barka lafiya.
Yau, madalla.
Haka shirya ka fito?
Yi wallahi na shirya, yanzu ma nake shirin tafi. Au ni na manta ma ban gaya miki ba. Husna fa matar abokina Jibrin ta haihu.
Abadan Allah. Yaushe ta haihu? Me ta haifa?
Shekaran jiya ta haihu, ta haifi ya mace.
Kai, amma na yi mata murna. Allah raya.
Amin amin.
Amma ba ka kai tsammanin cewa zan je mata suna.
To ko da baki je suna ba ai ko barka kika je ai ya wadatar, za su ji daɗi.
Eh to, zan duba an gani in har ta yi sa'a, na tashi daga ofis da wuri, zan biya na gaishe ta.
To shikenan.
Tashi mu je ka kai ni gidan suna. In ya so in an jima sai ka je ka ɗauko ni ka dawo da ni gida ko?
Lalle kin zama yar gata. To ba matsala, mu je mana sai in kai ki.
Ai na manta. Motar ta ai bata nan. Jiya ƙanwata ta wata ansa kuma bata dawo da ita ba.
Eh to ba matsala, sai mu je in kai ki a mashin ɗina ai.
Me?
Sai mu je in kai ki a mashin.
Mashin? Kamar ni da hawa mashin? Allah ya sauwaƙe. Duk inda zaka je ka nemo mota, ka je ka nemo mota, ya zaka ce in hau mashin? Kai ka sai kawai na su ganni akan mashin kawai na taho. Ai sai su mun ma dariya.
Ai na zan nemo mota. Waye zai bani aron motarsa? Ya ke magana haka, babur ne fa da ni, mashin ne da ni. A tsarin rayuwa, mai mashin ya bawa mai mashin aron mashin, mai mota ya bawa mai mota aron mota, ba mai mota ya bawa mai mashin ba. Ba a haka. Saboda haka babu inda zan je a bani aron mota, ba za a bani ba. Kin san ni bana ɗage.
Ai ka ji irinta. Kamar ni a mashin? Ai wallahi na ci baya. Wallahi Allah idan ba mota ni kuma zan je ba.
To ke ai laifinki ne. Da kin san da wannan tafiyan kika ɗauki mota ki kika bawa ƴar uwarki.
Da ka dan Allah ka kai mun faɗa. Ni da 'yar uwata idan na bata menene a cikin sa?
Kin ga Maryam, Ni yanzu za mu je ne in kai ki a mashin ɗin ko kuma ba za ki je ba? Saboda ni gaskiya yanzu ma akwai inda nake so in je. Kin gan ba za ki je ba sai in tafi.
Je kana fasa. Ai dama ni kara zan maka.
O kara za ki mun saboda mata abokina ne.
Me a cikin sa?
Ƙawaye, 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 ƙawaye abokanan jin daɗin rayuwa.
Umma, ya kafa taki?
Kafa da sauƙi.
Ya yi sauƙi a ashe, shi yasa na ga bakin ki hakkon ne.
Hau ni ce na zama abin tsokana a wurinka? Lalle wannan ɗan ba.
To dama na ce bari in zo duba ki ne, zan wuce wajen aiki ne.
Dawo ka zauna.
To.
Ibrahim, kana da sha'awan ƙara aure ne?
Umma, aure? A gaskiya yanzu ai ni bani da hali da zan ce zan iya aure. Tunda kin ga yanzu ma yaya aiki a gidan nawa, bare kuma a ce na sake ɗauka wani responsibility na ƙara ɗora wa kaina.
Haba Ibrahim, wataƙila dalilin auren ma sai Allah ya ƙara maka wani buɗin da za ka ƙanshi ka san aure falala gare shi. In ka riga ka yi auren sai ka ga Allah ya maka buɗin da baka taɓa zato a rayuwarka ba. Mun yi magana da Bilkisu ƙanwata akan maganar Salma. Ka san yarinya ce mai nutsuwa da hankali, shi yasa ni na gani ma har na maka sha'awa. Kuma na san ba za ka taɓa ci min musu ba.
To ita an ji ta bakinta ne ita Salma ɗin?
To, mun san ba ta da tsayayye, shi yasa muka ce bari mu maka magana. Amma yanzu abin da nake so da kai, ka je ka same ta ku fahimci junanku, tunda mu mun riga mun mata magana.
Na amince da wannan zaɓi da kika yi min, kuma Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi.
Ubangijinmu Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin amin.
Ya dai?
Farida Fauziya, Ibrahim ƙara aure zai yi.
Awo me?
Aure Maryam, da gaske? Kina mai da zaki bar Ibrahim har ya ƙara aure. Amma gaskiya kin yi sake Ibrahim ya rena ki. Da kyanki da komai. Haba.
Ƙwarai kuwa, ga tabbas ina a gabanki, ina akwatin da shi ya kawo min su, wai na faɗan kishiya.
Maryam kenan. Wallahi kina ban mamaki da har kika yi sake Ibrahim ya raina ki, har zai ce zai ƙara aure. Kin bari Ibrahim ya raina ki, amma kin ban mamaki, kin ba da mata.
Babu yanda zan yi, domin mahaifiyar shi ta sa shi ya ƙara wannan auren, kuma yana matuƙar biyayya a gare ta.
Cabɗi. Amma a gaskiya Maryam, kishiya bata kamace ki ba. A ce za a yi miki kishiya? Kamar ke? Cap. Gaskiya tur da halin mazan yau.
Ƙawaye, ƙawaye, ƙawaye. Allah sarki duniya, Allah sarki duniya, Allah sarki duniya.
Ke kuwa kina yi, kina yarinyar mace kamar ki, ki ce za ki bar shi ya ƙara aure, me amfanin ki Maryam? Sanin kanki ne zubar da kima ne da mutunci, ƙarin kishiya a gare ki, kina ƴar yarinya kamar ki.
To ya zan yi da Allah? Mijina ne fa, ba da ikon hana shi ƙara aure. Amma wallahi babu inda zan je, ina gidan nan. Sai na ga abin da ya tura buzu naɗe. Ita kuma ta zo gidan nan don ubanta, wallahi sai na gasa mata aya a hannu.
Ke ku har fatan mijinki ya ƙara kishiya kike? Me a gidan mijin naki, me ya mallaka? Me yake baki in ban da wahala? Haba. Da kin bi shawarar mu, da haka bata faru ba. Da yanzu kina hawa manya-manyan motoci, kina sa suturar da ke so, kina juya kuɗi. Duk abin da kike so da yanzu kina nan kina yi. Haba Maryam, kina da kyau, kina da ƙira, kina da kyan da zaki karɓa a wurin attajiran da muke tare da su. Ba za ki sha wahalar karɓuwa a wurinsu ba.
Ban fahimci inda karatun ki ya dosa ba, gwanda ki fito fili ki fahimtar da ni.
Muna nufin za mu haɗa ki da attajirai domin za ki samu duk abin da kike so daga wajensu.
Kuna ganin ba matsala, kun san fa ina da aure.
Ƙawata kenan. Ai dama irin ku yake nema. Ki saki jiki kawai ai harka. Ki ringa sarrafa kuɗi yadda kike so.
To shi kenan, na amince. Yanzu yaushe za ku haɗa ni da shi?
Kar ki damu.
Kar ki biyewa shirin ƙawaye. Kina da miji, ke matar aure ce yawa. Amma sanadin ƙawaye kin zamto mai kiwo. Ki canza halayya, ki canza halayya. Wayyo duniya, wayyo duniya, wayyo duniya, wayyo duniya.
Yawwa, sannun ku.
Barka da zuwa. Ya gajiya hanya?
Wallahi kamar kin sani ko dan ko na sha hanya.
‘Yar daɗi miji? Ina mijin naki?
Yana jakata, da ka san yawo duk inda zan je ai da shi nake tafiya tare.
Kin ga mutumin nawa. Ya kamata ku gaisa.
Ya kake?
Lafiya lau, ya hanya?
Sannu ko? Lafiya.
Yauwa, sannunki da zuwa. An yini lafiya?
Ƙawata, ga mutumin nawa.
Maryam.
Na'am.
Amma gaskiya kin haɗu. Irin wannan kwalliya sai ka ce wadda za a je gasar kyau?
Ina wani kyau a nan? Kawai dai kana zolaya ta ne.
Ba batun zolaya a nan gun. Face gaskiya kawai.
Kin ga, zo mu je mu magana.
Haba kai, tuna fa ya ne?
Ƙawata kenan. Kin ga wannan gayan? Shine nake gaya miki. Kullum shi maganarsa Maryam, Maryam, Maryam ki zo. Ina son ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki bar arziki inda yake.
Da gaske Farida?
Sosai. Albishir ɗin ma da ya mun, duk ƙarshen wata zai ringa baki albashi miliyan 1. Bacin ɗan 200,000 zuwa 3 da zai baki kamun wannan lokaci.
Miliyan 1? Amma kuma ƙawata na gan shi yaro ne ƙarami. Me yasa na shi da ke samun irin wannan kuɗaɗen?
Ni ina miki da sana'a san. Babansa babban attajiri ne, kuma wannan somin taɓi ne daga wurinsa.
Ai kuwa wallahi ba zan yi sake da wannan dubban arzikin ba. Wallahi na amince masa. Ko ya gani?
Are you sure?
I'm so sure.
Ƙawaye, ƙawaye, ƙawaye abokanan jin daɗin rayuwa.
Munafukai. Dan fa ku ba kwa gajiya da gulma, me kuma aka ce?
Kamal, ga Maryam, Maryam, ga Kamal, na bar ku lafiya. Ki riƙe shi amana.
Gashi kuma har zan tafi amma ban ji ta bakin ki ba.
Wallahi.
Na gode da jin albarkacin bakin ki da ne. Kuma zuciyata tana tuna mani irin maganganun da kika gaya mini. Amma ba matsala. Yanzu kamar wane lokaci kika ga ya dace na shigo?
Baka da matsala. Akwai da yaushe ƙofa a buɗe take.
A ba matsala, in shiga kenan.
Ba wata matsala.
Guys, mu je mota sai in baki wani sako ko?
To shikenan, na gode.
Hello guys.
Kina da miji, ke matar aure ce yawa. Amma sanadin ƙawaye kin zamto mai kiwo. Ki canza halayya, ki canza halayya. Wayyo duniya, wayyo duniya, wayyo
Ok, na ma manta. Ba na ɗauko kuɗin ku, ku ɗauka san ku sai ku bani nawa.
Kuɗin me ke tsaya dakata? Me za mu yi da kuɗin ki? Sanin kanki ne, ai mun fi ƙarfin wannan kuɗin. Ki riƙe su, ki toshe kafar da take gaban ki domin na san za su miki amfani.
Gaskiya ne. To, Ubangiji Allah ya sa ni a danshin ku.
Ai ya sa ma sai dai ki noƙe.
Ƙawata kenan, ba za ki gasgata mu ba sai nan gaba.
Kin ga ƙawata? Tashi mu tafi. Za mu yi waya.
Sai yanzu ka ga daman zuwa mijinta ce? Ya kuka yi da matar taka? Ka faɗa mata ni na sa ka ka ƙara aure?
Eh, ai na riga na gaya mata. Daga nan ma na biya ne wajen Salma, shi yasa ma ban zo nan da wuri ba.
Oh to, yanzu na ji batu. Shi yasa ashe daman ka je ka zauna.
Ai na ma bayan da na gaya mata ma har na ɗan yi mata kayan faɗan kishiya.
Kayan faɗar kishiya? Dan me za ka yi mata kayan faɗar kishiya? Me yasa baka yi shawara da ni ba kafin ka kai mata? Wallahi da na san za ka kai mata kaya da na hana. Irin waɗannan matan marasa mutunci ai ba a kai musu kayan faɗar kishiya. Ai irin waɗannan matan ba sa ma sanin yaushe ne ma ɗaurin auren, kawai sai dai su ji ana ayyirri an shigo mata da amarya. Idan za ta zauna ta zauna, idan ba za ta zauna ba ta fita ta tafi gidan ubanta, ga sunan da yawa kaman jamfa a Jos.
Kuma dan Allah da Annabi ke haƙuri da abubuwan da Maryam take miki. Wallahi yanzu ta sauya halayenta, ba Maryam ɗin da kika sani ba ne. Kuma abin da ya sa ma na kai mata kayan faɗan kishiyan saboda ina tunanin na ga cewa al'ada ce, shi ya sa. Amma don Allah don Annabi ke haƙuri.
Ai daman ba za ka so laifinta ba, tunda ta riga ta gama da kai. Ta wanke ta baka kasha. Ai daman ba za ka so ka ga laifinta ba. Sai ka tashi ka je ka faɗa wa kawunka abin da ake ciki. Allah ya shirya min kai, Allah ya gane min da kai, ya damin da kai hanya.
Alaikum. Wa alaikum assalam.
Salam salam.
Manyan mata.
Maganin ƙanana ƙanana.
Sai an cika fam.
My friend.
Ya aka yi?
Uwar gida.
Sannan ku.
Sarautar mata.
Ƙwarai da gaske.
Faɗi ki ƙara faɗa. Wannan irin shiga ƙawata ai yake firgita mai gida.
Ne ai.
To bara kawai.
Kin gani magana ce a bakina. Tashi mu je ɗaki ne domin na ga gidan nan munafukai ne a ciki. Kar in je a danna rikodin in shiga uku. Mu je ɗaki.
Gaskiya kam.
Na yi ku sannu ku da zuwa.
Ke kuma asuwa musanninki ne?
Za mu shiga.
Ta ci gaba da aiki don wannan 'yar aiki aka kawo miki wallahi.
Albishirin ki ƙawata.
Goro fari tsarkar kar.
Ki dalla can. To wallahi yanzu an daina cewa goro, sai dai ki ce turare mai daɗin ƙamshi shine wayewa. Amma kin wani ce goro, ki har yanzu kanki a duhu yake wallahi.
To uwar tsari, ni da ku ban labari ya aka yi.
Kinga mutumin ki ne yana can yana jiran ki. Ya za a yi?
Eh to, ku bani 2 minutes, yanzu ne zan shirya in fito.
Are you sure?
Trust me, I'm so sure.
Amma fa ki sauri, kar ya gaji da jira ya zuciya.
Ba ƙawata, ba ku da matsala fa da ni. Bismillah.
Eh? Mugun Abuja wasa ne?
Ta ji daloli.
Kan shaƙai. Malam Kamal,
Farida.
Ga ƙawata Maryam. Na kawo maka ita.
Na gode. Tukwicinki kuma sai mun koma gefe zan baki.
Ba damuwa.
Ba wani tukuici da wani kamata amma.
Wannan ita ce kyautar da ne miki alkawarin zan baki ta mota, kuma gashi na cika miki.
Sweetie, ni mota? Wayo Allah daɗi. Farida, Fauziya, don Allah ku tashi gode masa.
Congratulations, ƙawata. I'm very very happy.
Ni mota? Kai, amma na gode sosai, na yi farin ciki, na gode, Allah ya biya ka.
Amma Maryam, kin san abin da nake son da ke? Ina son ki min komai a rayuwa, kuma ina buƙatar komai daga gare ki, amma ba na buƙatar ki min godiya a wannan abin da na baki. Kin fi ƙarfin wannan abin duka a wajena, kuma so ya sa na baki wannan abin.
Kamal, ai dole ne na gode maka. Irin wannan kyauta abin da mutum bai yi tsammani ba. Na gode, ka kyauta.
Wannan ai kaɗan kika gani.
Allah ƙawata.
Haba Maryam, haba. Yanzu irin sakamakon da zan dinga samu kenan daga gare ki. Maganar tuhuma, dole ne in tuhume ki. Tunda duk cikin mutanen da ke tattare da ki, ni ne mutumin na farko da ya kamata a ce ina sa ido a kanki, saboda me? Matata ce ki, kuma a ƙarƙashi na kike, ni ke ɗaukar nauyin ki. Ina guje miki ne abin da za ki zo ki aikata wanda daga ƙarshe da ni da 'ya'yanki mu zo mu yi Allah wadai da shi, mu tir da shi.
Ko da muka fassara ni Ibrahim, haka ne. Saboda na fahimci baƙin ciki ne da hasada a tattare da kai. Kuma wallahi sai da baƙin cikin nan ya kashe ka.
Look, ki kalle ni da kyau. Ba na ɗaya daga cikin masu yi miki baƙin cikin samun alkhairai na duniya. Idan kin ce ina takura miki, wannan na yadda, baki ƙarya ba. Amma abin da nake ji shine abin da zai biyo baya na sharri, dole ne ina ɗaya daga cikin wanda za su jajanta miki su taya ki baƙin ciki.
Dakata Ibrahim, sai dai bakin ka ya sare ɗanyen kashi. In Allah ya yarda babu wani abin shari'a tare da ni.
Allah ya kyauta.
Amin. Dan baƙin ciki. Kana nan zan fi ka arziki, arzikin da haka mutu za ka taɓa irinsa. Ban ba ku labari ba ƙawaye na.
Ke kin faɗi.
Ai in gaya miki, mutumin ba ƙaramin ƙulewa ya ba. Tun da ya ga na shigo da motar da Kamal ya bani, sai irin tambayoyi yake min. Ke daga baya ni ce masa ma na sato motar ne.
Cap! Ki ji mu da ɗan baƙin ciki ɗan baƙulu. Ai kwa sai dai ya mutu.
Rabu da shi, sai dai ya mutu. Kaɗan ma ya gani in dai kina harka da babbar yarinya.
Lalle kuwa yanzu ya so maganin ki cikin mota, wata ran ma Saudiya zai je an biya miki, sai ki tafi ki bar shi baki buɗe.
Allah amu, Allah amsa.
Ƙawaye,
Gaskiya na caɓa da mace.
ƙawaye.
Kuma Maryam ta iya soyayya. Sannan ta san mutuncin darajar su. Wallahi ko zan iya ɗaukan duk abin da na mallaka na bata.
Lallai ka shiga da yawa. Ni ma a ɓangare na akan Fauziya babu abin da ba zan iya yi ba don ina matuƙar ƙaunarta.
Ai ni duk jin ku nake. Ni a ɓangare na zan iya raba rayuwata biyu, da zai yiwu na ɗau ɗaya na bata ɗaya.
Kai ma taka ka faɗa, amma ni ina ganin sanda nake yi wa Fauziya ba ka yi wa budurwarka, ko ba haka ba ne oga?
Amma ni ina ganin wannan tafiyar ma da zan yi Dubai, ina tunanin da Maryam za mu tafi. Mu je mu huta ko da na sati ɗaya ne sai mu dawo.
Gaskiya haka ne, amma me zai hana na faɗa budurwata shi ma ya faɗa budurwarsa mu tafi tare gaba ɗaya? Ai ina ganin zai fi.
To shikenan, amma ban tare numfashinku ba. Kun gane abin da za a yi, a fara tuntuɓar 'yan matan tukunna. Idan sun amince, to kun ga sai mu tafi sai mu ji daga gare su menene wannan ko? Ko ba haka ba ne?
Ni a gurina ba ni da wata matsala don mun sha haɗa irin wannan da ita, idan na gaya mata za ta yadda.
Ok, ba matsala. Yayi.
Yanzu me abin yi?
Ai in ka bibbiya tana tare da wannan matsiyacin mijin nata don masifa tsoron shi take ji.
Ai ko ba ƙaramin matuƙan tsoron shi take ji ba.
Ai kuwa idan dai haka ne ina da shawara. Tsakanin mijin ƙarfe da na roba sai dai ta ɗauki ɗaya.
Kasance tsakanina da Ibrahim kuwa ba abin da yake shiga tsakanina da shi. Tun lokacin da Kamal ya bani mota na zo gidan nan da shi, zargi mai ƙarfi ya shiga tsakanina da shi.
To kuma zaman me kike yi? Ai sai ki yi tafiyar ki gida domin ta fi nono fari.
To na tafi bai sake ni ba?
Har sai ya ce ya sake ki? Ke fa har yanzu wallahi Maryam kanki ba zai waye ba. Wannan ai ƙauyanci ne.
To ƴata fa?
Ya da ita kika zo ki?
Ba da ita na zo ba. Amma ba zan iya tafiya in bar ta ba.
Kin ga Maryam, idan za ki sake tsarin rayuwarki, ki sake. Idan kuma ba za ki sake ba, shikenan. Domin ni na san barin ki gidan nan shine mafi alkhairi. Kin ga Maryam, tashi ma mu je ku gaisa da Kamal din domin ya ƙoƙo da ya ganki. Idan kuma ba za ki je ba, sai na je na faɗa masa.
Ni na isa da ki amsa kiran Kamal. Mutumin da ya so ni, ya fifita ni, ai dole na amsa kiransa. Ya ki gani.
Ƙawata kenan ba ki da dama.
Yaushe? A yaushe zan saki da wannan harka ƙawata?
Ke dai ki bari kawai. Gaskiya ne. Ki ba shi kala. Ki wanke min shi tas.
Mara kawai kin ji ƙawata.
Allah sarki,
Duk wannan na Kamal ne. A'a. Iye? Gaskiya ne ba ki da dama.
Tashi mu tafi kin ji?
Bismillahi Allah. To, amarya a gidan Kamal.
Ina zan iya da wannan takaici.
Sai dai bari kawai.
To, da sunan Allah.
gatan ɗan adam a duniya shi ne yin sallah. Kar ki biye wa shirin ƙawaye. Kina da miji ke matar aure ce mai yau. Amma sanadin ƙawaye kin zamto mai kiwo. Ƙawaye, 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 ƙawaye abokanan jin daɗin rayuwa. Ƙawaye, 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 ƙawaye. Allah sarki duniya, Allah sarki duniya, Allah sarki duniya, Allah sarki duniya. Eh, ah, ƙawaye. Gatan ɗan adam a duniya shi ne bin Allah. Gatan ɗan adam a duniya shi ne yin sallah. Kar ki biye wa shirin ƙawaye. Kina da miji ke matar aure ce mai yau. Amma sanadin ƙawaye kin zamto mai kiwo. Ki canza halayya, ki canza halayya.
Ya na ga kana ta kallo na? Ko na sauya maka kamanni ne?
Maryam, farin ciki da annashuwa ya sukan ƙara kasancewa a cikin zuciyata a koda yaushe idan ina tare da ke.
Kyanki da ƙirƙilinki yana nema ya kwance min notin zuciyata har ina neman in susuce.
Kai Faruk, banda ziga. Wannan ai zolaya ce.
Maryam, ina so ki gane a kullum cewa zolaya ba aikina ba ce. Maryam, ke take mai kyau ce, mai daraja ce. Ki da cewar kin bambanta da sauran mata.
Zuciya tana ƙoƙarin susucewa da jin kalamanka ɗaɗaɗa masu kwantar da hankali tare kuma da haifar da farin ciki mai ɗorewa. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da masoyi mai ƙaunata. Allah, na gode maka.
Ni ma kuma ina ƙara gode Allah da ya haɗa ni da ke. Ina so in kasance da ke har abada.
Amin. Allah ban mu tare.
Amin ya rabbi. Maryam, wai yau baki ganni cikin nishaɗi ba kuma ki tambaye ni me yake faruwa?
Haka ne.
To albishirinki.
Goro fari cas.
Sai na ga duk kin tsire da idanuwa kina sai kina me kike kina tunanin me zan ce miki?
Alkhairi insha Allah.
To dama alkhairin ne. Wato albishirinki, in ƙara maimaitawa. Jiya da yamma ne muna cin abinci sai Abba ya ce idan na zo gidanku yau in faɗa musu in ce musu za a turo gidanku maganar aure. Maryam, ya haka? Amma ni mamaki ma na nema ya kama ni. Ya zan faɗa miki abin alkhairi in ga kin babu wani annuri ko wani farin ciki a tare da ke. Ko wani ya riga ni nake gayan gaskiya.
Faruk, ka makara. Umma ta shiga tsakaninmu. Ta wargaza ƙaunar da take tsakanina da kai. Daga yau ba ni ba kai, Faruk.
Kamar ya ba zan ƙara ganin ki ba bayan gane gaki kuma ina sa ran zan aure ki. Me yake faruwa ne?
Umma ta bujiro min da wata magana wanda ya tashi hankalina. Ta wargaza min farin ciki na. Gashi a ƙarshe za ta kai ni cikin kabari ba tare da na mutu ba.
Ba za ki auri Faruku ba, na gaya miki. Ibrahim za ki aura, ɗan aminiyata. Shi ne umarni na, na gaya miki, na gaya miki.
Ka ga dalilin da ya sa ƙaunar mu ta wargaje, Faruk. Ka ga dalilin da ya sa zan rabu da kai, Faruk. Yanzu haka masa ta fitowa ne ba ta san na fito ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, yanzu ta tabbata kenan zan barki. Maryam, da ba zan zauna a duniya. Da ke na saba. Zuciyata ba ta taɓa jurewa ba. Maryam, ba zan taɓa iya riga adadin sanki da ke cikin zuciyata ba. Ina son ki fiye da yadda ba kiya zato. Me yasa mahaifiyarki za ta yi mana haka? Eh, dan Allah kada ki juya mun baya. Wallahi in kika guje ni ban san irin halin da zan shiga rayuwata ba. Maryam, ki aka samun dan Allah. Sai ki kaɗai nake nema. Ki taimake ni kada ki bar ni, kin ji?
Ba zan barka ba, Faruk. Har abada ba zan barka ba. Domin son da nake maka a jini na yake. Kai ne mahaɗin rayuwata, Faruk. Amma dai ka yi haƙuri. Allah bai kasance mu tare a inuwa aure ba. Zan tafi ɗakin mijin da mahaifiyata ta zaɓa mu. Tare kuma da soyayyarka a ruhina. Ina maka fatan alkhairi. Sai wata rana, Faruk.
Maryam! Maryam! Maryam!
Maryama, ki haƙuri ki daina kuka. Ibrahim bai cuce ki ba, kansa ya cuta. Da na san haka Ibrahim zai mu, da ban hana Faruk auren ki na bashi ba. Ki haƙuri.
Yanzu ina dan Allah na cancanci cin mutunci da Ibrahim ya mun.
Bai miki cin mutunci ba, kansa yawa.
Ni da ƙwaya ta Ummi ita nake tunani. Ba na son kasancewa ta da Ibrahim.
Ai ku dole ta kasance da Ibrahim tunda mahaifinta ne shi. Idan ta mallaki hankalinta dole za ta nemi inda kike.
Ki haƙuri ki daina kuka.
Wayo Allah na, na shiga uku. Na shiga uku. Ibrahim ya ci nasara a kaina.
Ya za ki ce
Ba da farin ciki na. Wayo Allah na.
Ki haƙuri.